Shin ko ka san cewa za ka iya dakatar da kira a wayanka ba tare da ka kashe wayanka ba, kuma ba tare da ka sa wayanka a flight mode ba? Abin da zai burge ka da wannan tsarin shine kuma za ka iya kiran duk wanda ka so a lokacin da ka so, sai dai wani daban ba zai kiraye ka ya same ka a waya ba. Ko da ya kiraye ka, za a nuna mai cewa wannan layin nakan a rufe ke a wannan lokacin, ko kuma ana nuna mai matsalar network ne. Za ka yi ta kira, ana nuna ma cewa akwai matsalar network, layin nan baya tafiya. So yadda za ka yi kasa wannan tsarin shine za ka je cikin wayanka ka sa *21*00, sai ka sa hash, sai kai call. Kana yin call, shikenan, ka ɗaura wannan tsarin a wayanka, ba wanda ya isa ya neme ka a wannan lokacin. Ko da mutum ya kiraye ka, kamar yadda na gaya muku, sai dai a nuna mai matsalar network. Wannan zai amfani, na sani, ga samari da 'yan mata. Wani lokacin baka son budurwarka ta kiraye ka, ko kuma baka son saurayin ki neme ki a wannan lokacin. So kina sa wannan tsarin, ba zai hana ki kiran kowa ba, ko kuma ba zai hana ka kira kowa ba, amma shi wanda wani daban mutum haka, ko da ya sa number a wani layi, ba zai same ki ba, ko kuma ba zai same ka a wannan lokacin da ya sa wannan layin ba. Yadda za ka yi kuma ka cire wannan tsarin domin layin ka ya dawo kamar da shine za ka sa #21#. Kana sa wannan, kana yin call, shikenan, ka cire wannan tsarin akan wayanka, kowa zai kira ka ya same ka. Kada ka manta, idan wannan bidiyon ya birge ka, ka danna alamar liking, sannan ka sharing ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. In a TikTok ne, ka yi following ɗina, sannan idan a YouTube ne, ka yi subscribing, sannan idan a Facebook ne, shi ma ka yi following ɗina domin samun sabbin bidiyo da zarar na ɗaura. Na gode.